Wannan shine ƙarshen matsalar da unban. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku bi ku gyara WhatsApp ɗinku da ake kulle muku. Na yi bidiyoyi da dama akan wannan matsalar, so amma still akwai abubuwan da mutane suke buƙata su iya su sani domin su samu sauƙi wajen gyara matsalar WhatsApp ɗinku. To a wannan bidiyon zan nuna muku hanya mafi sauƙi da za ku bi ga baki ɗaya ku gyara wannan matsalar ta WhatsApp ɗinku idan an banning ɗinku. Musamman wani lokacin za ku ga a bidiyon da na yi akwai bayanai, akwai 'yan uwa da yawa wanda suke so su san me ya dace su rubuta su tura wa kamfanin WhatsApp domin su fahimci matsalar su, su gyara musu matsalar su. So a wannan bidiyon zan nuna ma har abin da za ka rubuta wanda zai taimaka ma wajen kai solving ɗin wannan matsala gabaki ɗaya. Don haka wannan bidiyon tana da matuƙar amfani. So kafin mu shiga cikin bidiyon, kar ku manta ku yi liking bidiyon nan, ku subscribe da channel ɗina, ku following ɗina, sannan ina mai tallata muku crypto trading class ɗina wanda already mun yi da ɗalibai wanda suka yi passing out, sun fahimci ilimin sosai, yanzu haka sun iya crypto trading da kansu. Don haka duk wanda yake da interest yake so ya iya crypto trading, ko da bai taɓa yi ba, bai san menene shi ba, so wannan class ɗin yana da muhimmanci ka join. Kuɗin registration ɗinsa 50K ne, amma yanzu muna promo for limited offer, za ka biya naira 25K ne kawai, shikenan. Idan kana da interest za ka iya min magana a gurin comment, ko kuma zan ajiye link na inda za ka danna ka tuntuɓe ni domin ka yi rijista ka join class ɗin. Kai tsaye mu shiga in nuna muku hanyar da za ku bi tafi dacewa ku gyara WhatsApp ɗinku daga banning ɗin. Hanyar da za ka bi matuƙar idan WhatsApp ɗinka ya zama an yi banning ɗinka shine, na farko za ka yi ƙoƙari ka zo kowace irin browser, ka shiga gurin browser ka sa WhatsApp kawai. Ka shiga gurin da aka sa Google ka rubuta WhatsApp, zai baka searching, za ka ga gurin da aka sa whatsapp.com website ɗinsu, sai ka shiga. Idan ka shiga sai ka danna wannan layukan, kun gan su, sai ka danna gurin da aka sa help center. Kana danna help center ɗin nan, kun gani? So sai ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, ga gurin da suka sa contact us ɗin nan, sai ka danna kuma gurin contact us, kan gani ga gurin, kana dannawa shikenan zai kuma baka wannan shafin. To idan ya zo da kai wannan shafin, idan ka zo ka danna na WhatsApp Messenger support, kun gani? Idan na WhatsApp Messenger ne za ka kama nan gurin. A nan za ka sa lambar, za ka zaɓi ƙasar da kake, ka gani a nan, sai ka zo ka sa lambar layi. A nan kuma sai ka zo ka sa email address ɗinka, sai ka kuma confirm email address ɗin, sai ka zaɓi wayarka in Android ce ko iPhone ce. Sai kuma ka zo ka rubuta bayanai na matsala. So ga dukkan alamu na ga wasu 'yan uwa da yawa suna iya kasa sa wani abin da za su rubuta a nan. So a screenshot zan yi screenshot, zan ɗora muku a cikin kan screen ɗin nan, gashi nan abin da za ku rubuta, sai ku kwafa sai ku rubuta musu. So shine idan ka zo ka rubuta wannan, sai ka danna next step, sai ka tura musu. Shikenan za su tuntuɓe ka ta hanyar email akan gyaran WhatsApp ɗinka. So kafin mu ci gaba in nuna muku hanya ta gaba da za ku bi shine, na farko dai ina so ku sani cewar idan kana da WhatsApp wani lokacin ka ga ya daina yi, dole ɗayan biyu ne: ko dai ka taɓa amfani da WhatsApp ɗin da ba asalin na kamfanin WhatsApp ba, ko kuma ka yi amfani da wasu haramtattun abin da WhatsApp baya so ka yi. Misali kamar wasu businesses wanda suke ga ko scamming ne, ko wani abu dai da suke ga za ka ce za ka yi, ko wani application wanda za a ce WhatsApp Gold ko WhatsApp waye, wanda dai ba mallakin WhatsApp ba, ka je ka install a wayarka. Ko uwa uba WhatsApp ɗin nan da ake amfani da shi, wanda majority don WhatsApp status saver da waye da waye ɗin nan, ɗaya WhatsApp ɗin nan da ku kun fi kowa sanin sa wanda kuke amfani da shi, to shi ma yana haifar da wannan matsala. Sannan wani lokacin kuma yana iya yiwuwa wayar ce gabaki ɗaya version ɗin ta yi kaɗan, ta daina supporting ɗin WhatsApp ɗin. To duk wannan matsala ce da zai iya faruwa. Idan ka ga wayarka ce ta samu matsala, in ka gwada WhatsApp ɗin wani lokacin aka ce ka yi, ka ga ya ƙi, in ka gwada a wata wayar ya buɗe, to kawai wayar za ka canja gabaki ɗaya. Ɗaya kenan. Idan kuma a wata wayar ma da ka gwada bai ba, to sai ka ƙoƙari ka tuntuɓi WhatsApp ɗin. Abin da nake nufi dai a taƙaice a nan ku fahimta, idan WhatsApp ɗinka ya daina aiki, in kana da damar wata wayar da za ka iya ara ka gwada ka gani, idan ya buɗe a wata wayar, to wayarka kawai za ka je ka canja, shi kenan WhatsApp ɗinka zai dawo ya ci gaba da yi. Idan kuma misali ka gwada a wata wayar ma bai ba, sai ka zo ka bi ta wannan hanyar ka cike ka tura musu.
So idan kuma kana amfani da WhatsApp, WhatsApp Business ne, za ka zo ka danna nan gurin. Kana danna nan gurin, kun ga ya fito muku da email wurin support ɗinsu. Kana dannawa zai referring ɗinka zuwa email box ɗinka. Shi kuma ta email ne za ka bi ka rubuta musu lambar wayarka da wayar da kake amfani da ita Android ce. Daman da email ɗinka za ka tura musu zuwa email ɗinsu, shikenan za su ma reply, za su gyara ma WhatsApp ɗinka. Wannan kenan. Abin da kuma ya kamata ka sani shine idan baka son ka tsinci kanka a matsalar banning ɗin WhatsApp, ka kula da kiyaye yawan yin sharing ɗin abubuwa zuwa ga mutane da dama. Wani kana yawan tura ma ko irin posting ne wanda za ka yi ta tura mutum, kai ka ga mai amfani ka tura ma. So wani kawai yana jin haushi ya reporting ɗinka ya ce kana yaɗa masa spam, shikenan ya cuce ka, WhatsApp zai iya banning ɗinka gabaki ɗaya. So don haka kawai in kana son ka ɗora wani abu ka ga mai amfani ne, why not ka sa a status ɗinka mana? Mutum in ya ga zai amfana ya tsaya ya kalla, in ba zai kalla ba ka ga ba ruwanka, kai baka da matsala. Da waɗansu abubuwa dai da dama, da ƙirƙirar irin group group shi ma ka saka mutum ba tare da izininsa ba, shi ma zai iya reporting ɗinka ya ce kai scammer ne ko spam ne, WhatsApp ya banning ɗinka, da abubuwa makamantan wa'innan, da amfani da WhatsApp wanda ba mallakin kamfanin WhatsApp ba, da kuma wani lokacin amfani da wayar ma da kamfanin WhatsApp bai yarda a yi amfani da WhatsApp ɗinsa a ciki ba. Misali kamar wasu wayoyin da majority za ka ga an yi su specific domin kamar yankin area China, su kuma kaga China officially a hukumance ba sa yin WhatsApp. To don haka kaga zai iya yiwuwa in ka sai irin wannan wayar ba za ta yi ma WhatsApp ba, da su YouTube ba ma duk ba za su yi da irin wannan abubuwan. To don haka duk sai an haɗu an kiyaye. Wannan dai shine gaskiya ƙarshen mafita dai ta amfani da WhatsApp ko kuma banning ɗin WhatsApp dai. In dai ka bi wa'innan hanyoyin ka kiyaye, so insha Allahu wannan matsalar ba za ta same ka ba. So naku Abba 4K Tech, sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Ku kuma ta ku like, ku share, ku subscribe da channel ɗina. Na gode, naku Abba 4K Tech.